Da yawan 'yan siyasa za su rasa kujeransu, ba za su dawo kan wannan kujera. Ɓangaren yankin Jigawa da Yola da Taraba da Maiduguri da Sokoto, to lallai sai su dage da addu'a, sabida matsalan shugaban da aka kama kurum da sakinsa za a yi, ba zai da abubuwan da aka shirya yana da nasara. To, alhamdulillah, shi wannan shugaban da aka kama kurum da sakinsa za a yi, ba zai daɗe ba. Sakamakon da abubuwan da aka shirya yana da nasara a kai. Yana da nasara akan duk wanda suka shirya wani abu. Kaga kamar misali, duk abin da za ka, shi yasa ake duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya yi bisa tsarin gaskiya. Ba a cewa ƙaryar mutum ta ƙare sai ai gaskiyansa ta ƙare. To in Allah da gaskiyansa za ta fidda shi da kuma addu'a. In Allah da ba zai daɗe ba zai fita.
Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum za ku san cewa Malam yana gabatar da wannan shiri ne dangane da gaya wa ainihin al'umma musamman abin da wannan shekara ta mu sabuwa ta 2026 za mu shiga da kuma yanayin da take da shi, ko in ce muka shiga da kuma yanayin ta zo mana da shi. Sannan kafin mu je ga ainihin batu akan a wannan shekara ta 2026, akramakallah, akwai mai tambaya akan menene makomar da a shugaban ƙasar da Amurka ta kama don ainihin ta kulle shi, kuma menene kan je, me kuma zai dawo a wannan tsari, ya kuma shugaban zai kasance a wannan tsarewa da aka yi masa ta Amurka.
Kamar yadda a wancan lokaci, wancan karatun, muka yi bayani akan cewa duk wanda yake so a fitar masa da sana'a wacce ta daidai da unguwan da yake ko garin da yake ko ƙasan da yake, to wannan lallai ga sabon karatu an fito da shi na sanin sana'a ta hanyar unguwan da kake zaune ko kuma yanda kake rayuwa ba tare da ka sha wahala ba, kuma komin ƙanƙanuwan jari. Sannan kuma kamar yadda muke daɗa nanata, wanda tafin hannunsa ya yi duhu a wannan lokutan za a samu alkhairi. Kuma wannan shekarar mata za su fi maza samun kuɗi, duk da ma kowa zai iya samu. Yawwa, musamman a harkan social media bana a maza a inganta ta za a samu kuɗi. Kuma a kula, 'yan damfara za su yawaita. Sannan kuma muna ƙara sanar da ku magunguna da muke da shi na wannan kamfani na TRK Trusted Enterprises. Insha Allahu muna ƙara sanar da ku muna da wakilai a ƙasashe da dama irin su Saudiyya da su Cote d'Ivoire, Nijar da sauran ƙasashe. A Najeriya duk wasu jihohi da kuke muna da wakilai. Haka ƙasashe. Insha Allahu duk masu buƙatar magungunan mu ga su nan. In Allah ya yarda duk wata matsala da kake da shi ga nan mun yi magani a kansu. Insha Allahu. Kowace irin matsala ce da yardan Allah. Sai dai in babu maganin ta a hannunmu za mu gaya maka. Masu neman haihuwa da masu neman family planning duk akwai maganin su. Sannan kuma a ci gaban karatunmu na wannan sabon shekara, to wannan shekara a mai da hankali wajen neman dukiya, musamman ta hanyar halal. In Allah ya yarda za a samu dukiya sosai. Sannan kuma yana da kyau mutane lallai ku mai da hankali wajen binciken ya ƙaddaran ku take a wannan shekara. Sabida abin da kuka ga mara kyau a maza a yi addu'a, abin da aka mai kyau kuma shi kenan a gode ma Allah. Kuma lallai za mu fidda addu'a na wannan shekara wanda za a yi don samun alheri da buɗi da kuma kariya. Idan ba ku ji ta ba a wani bidiyo da kuka kalla, ku yi ƙoƙarin jin bidiyo na gaba ko kuma ku tuntuɓe mu. Sannan kuma sai a fidda muku kalan naku. Sannan kuma akwai wato kusan duk abin da zai faru a cikin wannan shekara mun faɗi wasu abubuwan ma tun a shekarar musulunci. Daga shekarar musulunci zuwa yanzu duk mun faɗa lokacin da shekarar musulunci ya shiga sabo, mun faɗi abubuwa da yawa. Yawwa, kuma mukan faɗe shi ma a shigan burjin rana wani abu ai ko wata hakan nan. To shekara ce mai kyau Wanda yake lallai akwai baƙaƙen abubuwa a cikinta, akwai kuma fararen abubuwa a cikinta. Za a samu alkhairi kuma za a samu akasin haka ga marasu addu'a. Sannan za a sami yalwar arziki da kuɗi, kuɗi zai samu a hannun jama'a, kuma abinci zai ci gaba da samuwa da karyewa matuƙa. Sannan kuma akwai mace-macen manyan malamai da kuma masu kuɗi. Allah ya ji ƙan wanda sun riga mu. Sannan kuma zinace-zinace zai ci gaba da ƙarfi sosai, fyaɗe da luwaɗi da maɗigo za a ci gaba da yi, da kuma sababbin abubuwa wanda suke marasa daɗi. Sannan kuma Afirka za ta sami ‘yanci. Eh, Afirka za ta sami ‘yanci. Za a yi ta ɗauki ba daɗi, ya ɗauki ba daɗi yake, rigingimu ne za mu ce koko? Eh, tsakanin wato Turawan yamma da musulmai. Eh, amma kuma insha Allahu musulmai za su yi nasara. Eh, Afirka za ta sami ‘yanci. Sannan kuma juyin mulki da rigingimu a kan mulki suna nan za su yi ta tsamari, su yi ta yawa. Sannan kuma za a yi ta abubuwa sosai, munafurci zai ɓalle a ko'ina a duniya. Za a yi ta munafunci, za a yi ta ɓullo da abubuwa wanda ba su dace ba. Noma zai yi kyau, mata za su yi aure sosai, amma kuma wanda su daɗe a gidan aure idan ba a kai hankali nesa ba za a iya rabuwa. Dukka dai haƙuri ake da buƙata da kuma addu'a. Sannan kuma sabbin ilimai a duniya za su ƙaru, kamar sababbin ilimai za su ƙaru a duniya. Sannan kuma yanayi na addinai zai ƙara yaɗuwa kamar yadda dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A addini za a samu ƙarin addinai. Sannan kuma da samun rabuwan kai, Allah shi kyauta. Ƙungiyoyi na addini za su ƙara ƙarfi. Harkokin maita da tsafe-tsafe za su ci gaba, Allah ya kyauta. Sannan a wannan shekarar za a dage a nemi kuɗi. Mutane su dage su nemi kuɗi sosai. Shekara ce ta kafa abubuwa. Ɓangaren harkan kuɗi. Ƙwarai kuwa. Lallai a dage a nemi kuɗi iya ƙarfi. Sannan kuma amma idan an shiga 2027, 2028 zuwa 2029, wannan shekara uku, to duk wanda bai dage a wannan lokacin ya kafa abubuwa ba, to 2027 da 2028 da 2029 ba lalai ya ji daɗin su ba in ba wani ikon Allah ba. To tun a wannan shekaran duk wanda ya san yana da wani abu da zai kafa na ci gaba ya ƙoƙari ya kafa, a kuma dage da addu'a. Yawwa, duk wanda ya san, musamman matasa da kuma wanda dai duk aka girma, su daman ƙananan yara daman shekaru ba shekara ne mai yawa ba za su wuce, amma duk wanda ya san ya mallaki hankalin kansa ya nemi aiki in bai da shi, wanda yake nema ya ƙoƙari ya tattali. Yawwa. Sannan kuma 'yan siyasa da alƙalai da malamai da lauyoyi za su samu kuɗi sosai. Eh, a wannan shekarar wasu malaman za su shiga siyasa, Allah shi kyauta. Wasu alƙalai za su koma bakin aikinsu wanda aka kore su kenan, da lauyoyi. Wato a wani yanki daga Indiya za su fuskanci fitintunu, ɓangaren ƙasar Indiya kenan. Wato akwai yankunan kuma da za a ɗan samu rigingimu ko zubar da jini haka, wanda dama wannan ana gagganin su. Duka dai addu'a ya kamata a yi, kamar yadda muka faɗa, ku ci gaba da bibiyan mu. Akwai addu'a da za mu fitar na wannan shekara wanda kowa ya dace ya yi, za mu fitar da su insha Allahu don ci gaba da kuma kariya. To a shekarar nan kamar yadda muka faɗa dai, mutane da yawa za su ringa cutar da ‘yan uwansu ta hanyar wato kambun baka. Dole a dage a nema kambun baka da kuma maganin mayu. Yawwa, rashin lafiya zai yawaita, mutane za su ringa wato rafkanuwa wajen sallah. Eh, saboda wasu damuwa ne zai dinga kawo musu wannan. Eh, shi yasa ake so a dage da addu'a ɗin. Amma fa in mutum ya fi ka addu'a, sai ya fi ka samun mafita. Yawwa.
Za a riƙa yin iska mai ƙarfi haɗe da zafi. Wanda ta dalilinsa wasu mutanen za su samu matsalar ido. Duka dai Allah dai shi kyauta. Wannan duk muna da akwai magungunan ciwon ido duk mun fitar a cikin magungunan wannan cibiya tamu. Shi ma duk masu matsalan fama da ciwon ido ɗin ko wasu lalurori irin su sanyi, ulcer, lalacewan harkoki da masu buƙatan zobe na burji da na kadimi, su ma dukka muna dukka da dai duk abin da ya dace dai za ga dai magungunan mu nan kuna gani a wannan bidiyo. Abun ma da ba gani ba kuma na magana ta wasu za mu tura muku. Kuma masu son saran magunguna na wannan cibiya tamu, to lallai ƙofa a buɗe take masu sa wanda za su sa hannun jari. Sannan kuma za a riƙe tafiye-tafiye mara amfani wanda babu samu a ciki, sai ga mutum ya yi tafiya ya je bai samu komai ba. To maganin wannan, idan za ka yi tafiyan, tun da gashi nan muna fitar da yanda ya kamata a je da wanda za a yi sana'a da yanda duk wajen zama, kaga za ka nemi shawara, kaga in Allah ya taimaka sai ka zama baka daga cikin wanda za su shiga wannan ƙaddara. Sannan kuma za a dinga samun yawan fitintunu a zaman aure da yawan kashedi tsakanin ma'aurata. Duk dai abin da ya kamata a dinga haƙuri. Saboda wannan shekara ce yanzu sai ga mutum ya zantar da hukunci kuma ya zo yana nadama. To saboda haka ma'aurata sai an dinga kai hankali nesa. To ɓangaren yankin Jigawa da Yola da Taraba da Maiduguri da Sokoto, to lallai sai su dage da addu'a sabida matsalan tsaro. Lallai lallai sai an dage da addu'a. Sannan kuma to 'yan kasuwa za su samu arziki sosai a shekarar nan. Shekara ce ta 'yan kasuwa da masu sana'a hannu, musamman a farkon shekara zuwa tsakiyar shekara samun zai ɗan yi ƙasa haka. Da yawan mutane za su ɗan samu jarabawan kasuwa a farkon shekarar nan zuwa abin da ya cikin shekara. Amma daga tsakiyan zuwa ƙarshen ta za a fi samu. Amma kamar yadda muka gaya muku, wanda fa ya fi ka addu'a sai ya fi ka. Yawwa, wani duk wannan abin da za a faɗa ba lalai ma ya same shi ba. Yawwa, to amma saboda duniya tana da yawa. Yawwa, ɓangaren sarakuna za a yi wato rashe-rashe. Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma za a yi rashi na wani babban shugaba. Ko mai mulki ko kuma wani mai mulki haka. To wannan dai magana mun faɗe ta a shigan kamuwan shekara ta musulunci. Mai yiwuwa wanda aka rasa a baya, tunda kamar yadda muka gaya muku shekarar musulunci har yanzu bata ƙare ba, da shiganta mun yi karatun sabon shekara na musulunci, kuma har yanzu abubuwan dai da a faɗin suna ta faruwa. To mai yiwuwa wannan malamai da muka ce ko da ɓangaren 'yan siyasa da malamai da za a samu rashi, mai yiwuwa wanda aka rasa a baya ne a cikin shekarar musulunci, mai yiwuwa kuma wani sabo ne daban. Allah dai ya sa mu cika da imani. To ma'aikata za su samu sauye-sauyen muƙamai a wurin aiki. To akwai zuwan wata rashin wata annoba kamar rashin lafiya kuma, amma insha Allahu za a samu maganinta. Ko kuma yanayin sauyin wani yanayin cuta wanda daman yawanci za ka ga ana ɗan yawan samu, wanda kuma sai ka ga masu hikinkimo da baiwa na ilimin magani sun fito da mafita akan wannan matsala. Sannan kuma Allah zai karya alƙadarin duk wani ta'addanci a ƙasar nan. Zai faɗi warwas. Da yawan 'yan siyasa za su rasa kujeransu, ba za su dawo kan wannan kujera ba. Musamman wanda yake bai yi adalci ba da kuma irin wanda yake ya yi sake da addu'a. To duk komai na iya faruwa. Yawwa, da wanda ya san baya adalci to ya gyara, wanda kuma ya san baya addu'a to ya mai da hankali. To Akwai ɓangaren rarrabuwan kan malamai, wanda yake duk dai mun faffaɗa wannan abun a karatunmu na sabon shekara na musulunci. Ƙungiyoyin asiri za su ƙara tasiri, ƙungiyar maita za ta yi yawa. Allah dai kiyaye mu. Sannan kuma 'yan canji irin harkan dala ɗin nan za ta tashi. Sannan akwai wani coins a wani ɓangare na Bitcoin da zai faɗi warwas. Akwai wani ɓangare na kasuwan XRP da zai tashi ya daraja fiye da kima. Sannan kuma akwai wanda za su samu mulki ko wata kujera ko wata muƙami a wannan shekarar, ɓangaren siyasa da dai sauransu, babu zato babu tsammani. Da yawan mutane wato da suka daɗe a cikin jarabawa za su samu buɗi a wannan shekarar, Allah zai yaye musu. Sannan kuma da yawan talakawa a wannan shekaran za su tsoro na 'yan siyasa ko wani abu da ake yi ma 'yan siyasa na kara ko na girmamawa, da yawa wasu za su daina. Sannan kuma za a samu zafi, yanayi na waidan zafi da kuma fari da kuma ɗagawan farashi wasu daga cikin kayayyakin noma, ko in ce kayan abinci. To maƙoci zai riƙa jin haushin maƙocinsa. To wannan kuma abu ne da ya kamata a tsaya a kula, sabida haƙƙin maƙotantaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar akan kulawa da maƙoci. To sabida haka ya ce wa man yu'min billahi wal yawmil akhir falyakrim jarahu, falyakrim jarahu. Can kuma ya ce falyakrim daifahu. To sabida haka girmama maƙoci da mutunta maƙoci abu ne mai muhimmanci, kuma yana kawo haɗin kanku a unguwa da kuma haɗin kan zuri'a. Samun saɓani da maƙoci ba ƙaramin illa ba ne. Saboda haka sai a kula, ko da mutum ya ɗauka da zafi kai ka saki. Yawwa. Sannan kuma mutane da yawa za su zama masu kuɗi a shekarar nan. Ma'ana dai za a samu kuɗi musamman harkar social media. Eh, musamman harkar social media za a samu kuɗi sosai. Sannan akwai cikar buri ga wanda suka daɗe suna addu'a, wanda su daɗe ba su yi aure ba, su ma Allah zai ba su aure a wannan shekaran kamar yadda muka faɗa. To wani babban ɗan siyasa zai samu matsalan jinya wanda sai kamar ya warke kuma ciwon zai dawo. To ta iya yiwuwa abun da ya wuce ɗin wanda an san ya faru da ɗan siyasa kuma dai an ma rasa rai, ta iya yiwuwa shi ne, ta iya yiwuwa kuma sabo ne. Tunda kamar yadda muka ga har yanzu ƙaddaran da muka faɗa na sabon shekara na musulunci ba ta gama faruwa ba, saboda ai ba kai shekarar musulunci bai ƙare ba. To ta iya yiwuwa wancan da ya wuce ne, ta iya yiwuwa kuma wani ne. Saboda haka ita dai rayuwa ba ta da tabbas. Yawwa, wannan ƙalubale ne ga masu mulki, a su Fir'auna da su Ƙaruna da su wane ne duk sun tafi. Eh, duk izzan mulkinsu da kuɗinsu duk sun tafi kuma suna nan a makoma. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza ja'a ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Saboda haka kuma ya ce dukkan ku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwon nan. Saboda haka da iyaye da masu mulki da masu shugabanci dukkan su an ba ku kiwo ne akan Allah subhanahu wa ta'ala amana ya ba ku na wanda kuke wakilta. To idan ku ci amana, to fa Allah subhanahu wa ta'ala baya yafe haƙƙin wani. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Allah ya sa mu dace.
To akramakallahu, ga wani ya turo tafin hannunsa yana so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin abubuwan da suke tare da shi a rayuwarsa.
Alhamdulillahi, shi ne wannan hannu babban matsalansa kawai rariyan hannu.
Na'am.
Duk abin da ya samu yana lalacewa, amma kuma bana zai samu kuɗi. Kuma duk jama'a kallon kuɗin suke masa. Amma kuma shi ba wai kuɗin ne ya tara ba. Jama'an suke kallo, kuma yanzu haka yana da burin buɗe kasuwanci. Za su yi haɗaka ta kasuwa. To in an dage ma wannan kasuwan da addu'a za a samu kuɗi. Yawwa, kuma yana da kyau ya dinga ɗan zirga-zirga. Zai fi samun alkhairi.
To masha Allahu, duka duka masu kallon mu a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da shigar sabuwar shekara ta 2026 kuma kashi na biyu. Da haka sai ku ci gaba da bibiyan mu dangane da wannan ainihin a tafiya da ake yi don ilmantarwa da kuma nuna mutane taurarinsu da kuma turo tafukan hannaye da inda za a zo a yi maka duban hannunka ka faɗa ma ainihin ƙaddararka da kuma irin sana'ar da za ka yi. Abubakar Usaini Arama nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan gidan talabijin mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.